Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa babi na huɗu. Ta amsa gaisuwarsa tamkar ba wani abu. Suka ci gaba da lissafin da ya kamata a ce sun yi a jiya. Ya saki jiki ya karya duk da ta gano cewa yayi ne domin ta wuce daga saba matan da take ganin yayi, amma ta ji daɗin hakan. Ya so matuƙa ta tambaye shi wani abu game da baby domin ya faɗa mata yana son a tura a cikin satin nan, amma ta ƙi maganar sam, wanda hakan ya sa dole ya bari sai zuwa yamma. Duk da tana son ta ji yadda suke ciki, amma ta bari sai ta ji daga malam. Su Mima suka shigo da gudu, duk suka nufa Hajiya, suka tsugunna suka gaishe ta, ta shafa kansu tare da yi musu addu'o'in da ta saba. Sannan suka nufi jikin daɗin su suka gaida shi, ya amsa tare da sa musu albarka. Rahim ta fito da kwandunansu da jakunkuna, Azima ta kama musu hannu suka wuce suna ɗaga wa daɗin su da kakarsu hannu. Shamaki ya sallama Hajiya ya koma ɗaki don ya shirya ya fita kasuwa. Komai yake yana tuna baby, so biyu yana ɗaukar wayar sai ya danna kiran layin Umma su sai kuma ya katse. A na ukun ya jure ta ringin aka ɗaga tare da sallama. Ya amsa, Umma ta ce ya gaida ta cikin ladabi. Ta amsa cike da jin kunya ta ce sun tafi makaranta. Ka san ita jarabawa take yi ta fita. Ya ce eh ta faɗa min Umma. Allah ya ba da nasara. Dama na kira ta ne mu gaisa, a gaishe su. Umma ta ce ba komai, a gaida magabatan da kyau don Allah. Ya ce za su ji, ya kashe wayar ya shirya ya fita. Hajiya tun tana walha wayar take ƙara, sai da ta idar ta yi addu'a sannan ta miƙa hannu ta ɗauko wayar. Malam ne, don haka sai ta danna kiran shi. Ya ɗauka suka gaisa, ta tambaye shi abin da ya fuskanta game da binciken. Ya ce to alal haƙiƙa Hajiya, abin da na gani shine abu na farko dai aure babu fashi, abu na biyu kuma tauraron yarinyar masu haske ne sosai, tana tare da arziki irin su ko matsiyaci suka aura albarkacin su yana ganin faraga. Mai arziki kuma tamkar wuta ce sai a zuba mata fetur, abin nufi akwai alkhairi tare da ita. Abu na uku Allah ya ɓoye min ban fuskance shi ba, amma shi ma ina zaton alkhairi ne. Sannan yana son ta sosai irin wanda in ya rasa ta zai cutu. Kuma irin wannan son ba zai taɓa ganin aibinta ba ko da ita ba ta son shi. Wannan su ne abubuwan da na gani. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce malam kuma an bincika ba wani asiri ta yi masa ba? Malam ya ce abin da na fara dubawa kenan. Ita yarinya komai nata a rufe yake. Abin nufi bata taɓa ziyarar wani malami ba domin wani aiki. Sam babu kuma wata niyya ta cutar da shi ko kaɗan. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya, shikenan malam, a taya mu da addu'a. Ita ma ta kamu da son shi fiye da wanda yake mata. Ya ce wannan mai sauƙi ne in har za ta ci abin da zan kawo. Hajiya ta ce ina zan ganta har wani ta ci wani abu, amma ka kawo ɗin sai mu ga yaya za a yi. Yayi ‘yar dariya, Hajiya ko gida za ku iya aikawa, kuma ko da kowa ya ci ba zai yi aiki a kansa ba sai ita da aka yi da sunanta. Sai dai matsalar in har wata mai irin sunanta ta ci to ita ma za ta kamuwa da sonsa. Hajiya ta ce babu damuwa, ka aiko ɗin zan san yadda za a yi, amma shi abin menene? Ya ce dabino ne ƙwaya 7 da za a samu ta ci duka, zai wahala in bata zo ta tare a gidan ba kafin bikin, kamar ta yi masa sujjada haka zaki ga tana yi. Hajiya ta ce na gode sosai, suka yi sallama. Hajiya ta lumshe ido ta nutsa cikin tunani, tabbas za ta bar shi ya auri yarinyar, amma dole ta so shi da yawa domin ba ta buƙatar ta janye masa hankali. Duk da haka kuma za ta sa shi ya kawo mata yarinyar ta ga wace irin wayewa ce da ita wadda har ta ɗaukar masa hankalin yaro haka. Dole sai ta gano wasu abubuwa game da yarinyar domin ta saita mata sawunta don ba ta son rawar kai. Kuma ta gane ba a mulki sarakuna biyu aka karaga ɗaya. Sam bata ji sallamar Anty Zainab ba sai gaisawa da ta ji suna yi da Juma. Ta buɗe ido kai kallo inda ta ji muryar Zainab ɗin. Ta dago ta gyara zama tana faɗin yaushe kika shigo Maman Umar? Anty Zainab da ke zaune a can gefe cikin girmamawa ta ce na ga kuna ɗan gyangyaɗi ne shi yasa na yi shiru. Ta gaida Hajiya cikin girmamawa. Hajiya na tambayar yara. Ta ce duk suna makaranta. Anty Zainab ta kira Juma ta ce ki zo ki ɗauki ledar can ki wanko wa Hajiya tuffa da inibi har gwaibar da fiyar sai ki haɗo mata. Juma ta ɗauki ledar ta fita. Hajiya ta kalli babbar ƴar tata ta ce Maman Umar Allah ya albarka, har fiya ta shigo kenan. Ta ce ta shigo, ni ma jiya na je store in duba jadawalin abin da ake buƙata, shine na ga sun sa har da fiya a ɓangaren 'ya'yan itatuwa, shine na ce bari in je in duba miki a wani gurin. Hajiya ta ce Allah ya ji ƙan mahaifinku.
Zainab ta ce amin Hajiya, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Sannan ta gyara zama ta ci gaba da magana. Hajiya, wata yarinya na gani na yi wa autanki sha'awa. Yarinyar tana da hankali sosai kuma tana da ilimi duka biyu, kuma iyayenta dattawa ne. Babanta farfesa ne a BUK. Hajiya ta ce to ki kira shi ki faɗa masa, in ya amince sai ya je ya ganta. Kira shi yanzu ki ji amsar da zai baki. Zainab ta kira wayar Shamaki, na farko ta katse, na biyu ya ɗauka. Tare da faɗin anti maman Umar, ya gida ya yara? Ta ce lafiya lau autan hajiyar mu, ƙaramin mu babban mu. Suka yi ‘yar dariya, ya saba da wannan kirarin nasu, musamman tunda shi ke sa hannu a duk wani kuɗi in zai fita daga kowane sashen Zina. Ta ce Shamaki, mata na samo maka mai hankali, ga kyau, 'yar gidan ilimi. Ya yi ‘yar dariya, kin makara anti, don cikin satin nan za a kai kuɗi na an ba da ni anti. Ya kai ƙarshen magana cikin tsokana. Ta ce ba fa wasa nake ba. Shi ma ya ce Allah da gaske nake yi, kuma dama na daina auren haɗi, a bar ni in gani da kaina. Ta ce shikenan, amma duk da haka ka zo gidana, zan sa a kira ta sai ka ganta. Dama ban musu magana ba, bari na in ji ta bakinka. Ya ce ba sai na ganta ba, domin ba za ta kai Amira a komai ba. Na gode da kula, zan zo mu yi maganar yadda za a haɗa min lefe irin na 'yar manyan mutane dattijai. Ta ce shikenan, sai na ji ka. Suka yi sallama. Ta dubi Hajiya, ashe ya samu. Hajiya ta ce shi yasa na ce ki kira shi, saboda wata irin soyayya na ga ya fara mai ban tsoro. Ku taya ni da addu'a. Bana son ya kawo macen da soyayyarta za ta kawo mana hari a cikin gidan nan. Ina nufin ta yi amfani da hakan ta cutar da mu. Shamaki shine jigon gidan nan, kin san dai abin da nake nufi. Anti Zainab ta ce haka ne, to an yi bincike a unguwarsu? Hajiya ta ce na kammala duk wani bincike, bana buƙatar in ji me mutanen unguwarsu za su faɗa. Yanzu kawai ina son ya dawo in faɗa masa. Ya kawo min ita ne in yi mata jarabawar ƙarshe. In ta haye shi kenan. In yana buƙatar sati ɗaya kacal za a iya ɗaura musu aure. In haka ya yi wa iyayenta. Zainab ta san Hajiya ta ƙare magana, don haka ta ce Allah ya sanya alkhairi. Amin Hajiya ta amsa tare da saka yankar fiya da aka jere mata a cikin tire. Anti Zainab ta tashi, bari in shiga kicin ko akwai abin da zan iya ci abincin gidan. Hajiya dai ta maida kanta ga TV inda wani malami ke nasiha ga 'yan mata masu fitowa suna fitsara a manhajar TikTok. Anti Zainab ta fito ɗauke da plate ta zubo kuskus, ta kalli TV ta ce ai gaskiya yara suna fitsara a wannan TikTok ɗin. Hajiya ta ce wai ni menene shi TikTok ɗin ne? Zainab ta ɗauko wayarta tana nuna wa Hajiya, ta ga yadda 'yan mata kyawawa suke tallan tsiraici da kuma yadda ƙananan yara da iyayen suke ɗora su suna maganganu na aure da haihuwa, yaran da ko magana ba su gama iyawa ba. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya kyauta wannan zamani, to wannan me za a kira su? Ta yaya ɗanka za ka bari ya aure maka irin wannan yarinyar ya kawo maka gidanka? Wannan dai na tabbata har ga Allah dole ta juya namiji da irin wannan karuwancin. Dan su mazan irin abin da suke so kenan. Anti Zainab ta ce Allah ya shirya mana zuri'a, kuma akwai malamai su wa'azi da masu tallata abubuwa. Hajiya ta ce Allah dai ya tsare mana zuri'a gaba ɗaya da duk ɗan musulmi baki ɗaya. Anti Zainab ta amsa da amin, ta kama cin abincinta, ta bar Hajiya da tunanin dole ma ta ga yarinyar, ko dai ita ma tana cikin masu irin wannan rawar. Ƙarfe 6 mun taso daga makaranta. Ina tafe ina tunanin kayan da zan sa yau in yaya Aliyu ya zo. Turis na yi a ƙofar gidanmu, ganin shi tsaye da wani ɗan buhu a gefensa, sai kuma na soma kallon jikina, duk da kayan makaranta ne a jikina amma ba su da guga, kuma ƙafata duk ta yi ƙura. Ya kika tsaya baby, ki ƙaraso mana. Yayi kamar bai lura da abin da na yi ba. Na ce yaya bari in cire kayan makaranta. Ya ce kar ki damu, ba ruwana da kayan jikinki. Dama na zo ne don in ganki da yamma sosai, ido na ganin ido. Na ɗan haɗe fuska alamun fushi. Na ce amma sai ka faɗa min ko? Ya ce to ki yi haƙuri. Kin fi kyau a hakan ki. Na dago ido ina kallon shi. Yana ƴar dariya, ashe har da haƙorin maka fari tas a bakinsa. Inda akwai maza masu kyau to ba shakka za a saka yaya Aliyu a ciki. Yana da tsawo da kuma ƴar ƙiba, har ma da wani ɗan tumbi irin na matasan masu kuɗi. Tsarin sa ya min ƙwarai. Ya katse ni, kin gama nazarin nawa? Na ja hijabi na rufe fuska, sannan na ce bari to in ɗauko tabarma. Ya ce a nan za ki dawo kawai ki zauna, ni kuma ina nan a tsaye. Ba jimawa zan yi ba don kar an jima ban zo ba ki fara lissafa rashin cika alƙawari na. Zan je aiken mai gidana, baya gari ne ke kula da buƙatun mahaifiyarsa. Na ce gaskiya na amshi uzurinka, babba ne, lamarin amana sai masu gaskiya. Ya dube ni, har kin bani lambar gaskiya baby, to ina godiya. Allah ya sa hakan Nake. Na ce haka ne ma insha Allahu. Na isa inda ya nuna min na zauna. Daidai lokacin da su Jamila suka iso da su Jafar suka gaida shi. Sannan na ba su jakata na ce su shigar min da ita ciki. Ya nuna wa Jamila ɗan buhun da ya zo da shi ya ce za ki iya ɗauka? Ta kalle ni na ce me ka kawo min? Yayi za ka ja min faɗa. Ya ce ɗauki kin ji, shinkafa ce kwano 3 ba yawa, ki yi girkin walima. Ta ɗauka tana masa godiya ta shiga. Na ce Allah ya saka da alkhairi yaya, Ubangiji ya sa a mizani. Ya ce amin matata, ina godiya. Fatin maman Fati mai awara ta zo wucewa, ta kalle ni ta kalli yaya, sai ta ɗan taɓa baki ta wuce. Na kalli yaya ko ya kula, sai na ga shi ni kawai yake kallo. Na yi ɗan fari tare da faɗin ya dai yaya. Ya yi murmushi, bari in zo in tafi kar in gida kar a kira magariba. Na ce har zaka tafi yanzu fa ka zo? Ya yi ɗan murmushi, sai kin min uzurin zuwa zance. Yanzu kawai in zan zo zan kira ki. Ya kamata in sai miki waya ko ƴar ƙarama ce. Na ce kana ta ƙirƙiro kashe kuɗi, dan Allah ka bar shi. Ya ce to na bari, tashi ki shiga gida. Na miƙe, ya ce ga 3,000 ki. Na maida hannuwa baya na maƙale su. Ka bar shi, ga shinkafa ka sai min. Ya ɗaure fuska sannan ya ce karɓa. Da sauri na miƙa hannu biyu na risina na amsa, ina ta godiya da addu'a. Ya ce shiga gida kawai. Na wuce ina waiwayen shi. Umma tana kaɗa miyar kuka ta bi ni da kallo. Shine baki shigo gida ki sanar cewa kin dawo sannan ki canza kaya ki fita gunsa ba, sai ki tsaya da kayan makaranta. Na ce to Umma ba zan sake ba, amma cewa yayi yana sauri. Na je na miƙa mata kuɗin da ya bani. Ta amsa tare da faɗin wannan kuma na menene? Na ce wanda ya ce zai bani ne na walima. Umma ta ce ni Salmai, wannan wani irin mutum ne, ko sati guda fa ba ku yi da haɗuwa ba. Na ce in na ce ya bar shi sai ya haɗe rai. Jamila da ke alwala ta ce Umma kin san wasu mutanen masu yi ne, yayi baby ta yi dace. Umma ta ce Allah ya zaɓa mafi alkhairi, shinkafa 'yar gwamnati ga ta can, amshi kuɗin nan ki kai ki adana cikin wannan jakata. Allah ya sa kar malam yayi faɗa. Na ce to gaskiya na yi farin cikin ganin yaya da rana. Na ɗauko hodar Umma na kalli fuskata a madubi, ko me yaya ya gani yake so na. Ni ba dogon hanci ba kuma ba manyan ido ba, amma ina da gashin gira sai ƙananan haƙora da kuma wushirya. Muryata ma ina ji ana faɗin ta, ba zan ce komai ba game da surar jiki domin yanzu ne maƙerin yake ƙirar. Shamaki ya yanke shawarar zuwa gurin baby ne don baya son Hajiya ta ci gaba da nuna damuwa tun a tashin farko. Ya fi son komai a cikin daɗin rai. To kuwa dole ya danne zumuɗin shi game da baby. Lokacin da ya shiga bayan ya kammala da buƙata suna cin abinci, ta ji bai yi batun yarinyar ba, sai ta ce ɗazu maman Umar take faɗa min ta maka budurwa ko? Ya ce haka ta faɗa amma ta zo a makare tunda mun gama magana da baby har ta sanar da mahaifinta cewar zan turo. Na ce a cikin satin nan in kun ga hakan ya dace. Hajiya ta yi shiru kamar bata ji me yake faɗa ba. Sai kusan minti 2 har ya gama yanke hukuncin. Ba za ta yi magana ba, wanda yin hakan alamu ne na babbar matsala. Sai ji ta ce yaushe zaka kawo ta ɗin in ƙara auna yiwuwar abin. Ya ce yaushe kike so? Amma ina tsoron ban jima da soma zuwa ba, iyayenta ba lallai su amince su barta ta zo ba. Sai dai zan jarraba yin magana da mahaifinta. Hajiya ta ce za a kai kuɗi ne bayan ta lashe jarabawar da zan yi mata. Shamaki ya kalli Hajiya sannan soma tunani wace jarabawar ita kuma za a yi mata. Jamila tana wanke-wanke, ni kuma ina wanke kayan su Jafar. Ina shanya, yau Asabar ce ba makaranta. Yaro ya shigo da sallama ya ce wai ana magana da abban ku. Na ce ya tafi aiki. Jim kaɗan yaro ya zo, baby wai ki zo a baki saƙo. Na ce to, na ce in ji wa? Ya ce wani mutumi ya fita. Na saka hijabi na fita, zuciyata tana zolayar wai a ce in ga yaya mai zai zo yi da sassafen nan. Tunani na ya tsaya cak lokacin da muka yi ido huɗu da yaya. Sanye da jallabiya blue mai gajeren hannu, sakirin alhazan birnin idan ka kalle shi. Tsoro ya tsirga min, me yaya zo yi yanzu? Ya katse ni da faɗin ƙaraso mana gurin Abba na zo. Ashe har ya fita. Na ce amma dai lafiya ko? Na tambaya idanuna ƙir a kansa. Ya ce lafiya ba lau ba. Na zaro ido tare da faɗin me ya faru? Ƙaraso mana baby. Na isa gurin shi a gigice, zuciyata na ayyana min ya zo ya ba Abba haƙuri cewa auren mu ba zai yiwu ba. Na ce menene ban yi daidai ba yaya? Wai ka fasa ne? Ya ce mu fara da gaisawa, an tashi lafiya? Na ce lafiya, ina kwana? Ya ce lafiya lau. Ya lura na fita hayyaci na, ya ce ki daina damuwa, ba wani abu ba ne. Jiya da na je gurin maman ogana shine ta ce tana son ta ganki wai yau ko gobe. Ni kuma ina tunanin na san ba za a bar ki ki je ba, shine na zo in tambayi Abba da kaina ko Allah zai sa ya yarda. Na ce wai gaskiya ko da kuɗin ka a gidanmu hatta Umma ba za ta bari ba bare kuma Abba.
Kan wannan maganar ma sai kaga an fasa auren nan. Ka ba ta haƙuri kuma za ta fahimta, tunda ita ma uwa ce, kuma abin da ke faruwa a zamanin nan kowa ya san shi, kuma ka faɗa mata ba mu daɗe ba. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.